Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Cece-kucen da ya ƙi ƙarewa a social media shi ne me ya hana ganin Samha M Inuwa da Mai Shadda a shagalin bikin Rarara da Aisha Humaira. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine ƙin ganin Mai Shadda da Samha M Inuwa a bikin shagalin Rarara da Aisha Humaira. Tabbas dole wannan batun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duba da irin alaƙar da ke tsakaninsu. Bara mu fara muku da alaƙar da ke tsakanin Rarara da Mai Shadda. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2022, Rarara za mu iya cewa a kaf cikin tafiyar tatin-tatin ba shi da wani jigo da ya zama masa kamar aboki kuma yaronsa irin Mai Shadda, duba da irin abubuwan da suke yi tare. Duk inda mawaƙin zai je za ka ga ƙafar Mai Shadda a wajen. Idan ba ku manta ba, a shekarar ne Mai Shadda ya auri jaruma Hassana Muhammad, inda aka yi biki na kece raini. Duba da lokacin mawaƙin yana kan samun 'yan canjinsa daga wajen 'yan siyasa, inda kwanci tashi har mota sai da Rararan ya siya wa Mai Shadda. Haka zalika ya yi masa aure ya ba shi jari. Wannan batun da muke muku na cewar ya yi masa aure ya ba shi jari ba mu ne muka faɗa ba. Da kansa Mai Shaddan ya faɗi hakan a social media, inda ya ce tabbas ba shi da wata kalma da zai yi a kan Rarara, domin kuwa duk kalmar da zai yi ba za ta yi daidai da abin da ya masa ba. Inda Mai Shaddan ya ce, kai uba ne a gona, kai mun aure ka bani jari, Allah ya saka maka da alkhairi. To kun dai ji furucin nasa. Shin idan babu wani abu a tsakaninsu, mutumin da ya maka wannan ka kasa zuwa bikinsa, kai ko da bikin ku a birnin Sin ne? Idan muka dawo batun amarya Aisha Humaira da Samha M Inuwa, kusan irin abin ɗaya ne da suka faru da Rarara da Mai Shadda, to haka ita ma Samha M Inuwa da Aisha Humaira. Idan ba ku manta ba, Samha M Inuwa sai da ta zama 'yar gaba-gaba a wajen Aisha Humaira, duk da irin matsalar da suka fara samu tsakaninta da ita Aisha Humaira da kuma Samha M Inuwa da kuma autar tatin tatin wato Maryam Kiki. Amma daga bisani sai da Samha M Inuwa suka dawo suka ɗinke da Aisha Humaira. Ga wata shimfiɗa, idan ba ku manta ba, akwai babbar abota da alaƙa tsakanin Maryam Kiki wacce aka fi sani da autar tatin tatin da Samha M Inuwa. Amma sai da ta ja baya saboda ta koma hannun daman Aisha Humaira. Idan ba ku manta ba, akwai wani talla da Samha M Inuwa da Maryam Kiki suka samu na kamfanin Hollantics, inda suka yi wata shiga wacce kana ganin shigar ka san an yi ciko a cikin shigar. Amma mutane hankalinsu bai tashi kawowa kai ba sai da Aisha Humaira ta yi magana a kai tukunna, inda ta fito midiya ta yi masu tatas. Tun daga nan rikici ya ɓarke tsakaninsu, aka yi ta zagi ta uwa ta uba. Amma daga bisani ita Samha M Inuwa ta kewaye suka shirya, aka ci gaba da aminci fiye da a baya ma. Sai dai da wani abu ya faru tsakanin auta tatin tatin ɗin da Aisha Humaira, inda Aisha Humaira ta ɗauko mata 'yan sanda har gida domin su kama ta. Ashe Samha M Inuwan ce ta gaya musu ga inda za a samu autar tatin tatin ɗin. Haka zalika idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan da wata matsala ta faru da Samha M Inuwa da autan, sai da autan ta ce Samha M Inuwa samsam ba ta kyauta mata ba, hasali ma duk faɗan da aka ji ana yi tsakaninta da Aisha Humaira to wallahi da Samha M Inuwa suke yi, kawai ita shigar mata ta yi faɗan, amma ta bar ta a ciki, suka koma kuma suka ɗinke tare. Sannan Samha M Inuwa ta sha wallafa rubutu akan Aisha Humairan tana yabanta da irin abubuwan da take mata. Shin yanzu ita ma rashin ganinta a wajen bikin ba zai haifar da cece-kuce ba kuke gani? Ku kalli wannan bidiyon dai, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta Da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Bai za ki bufe a Bristol? Matsayan kalla.
Me bufe?
Gashi na Ramadan.
19,000.
19,000
Mutum nawa zan gayyata shan ruwa? Zan iya gayyata mutum 19 shan ruwa.
Mutum 19?
1,000. Wallahi ki samu lada.
Ke kina son takalman yan gayo, sannan kuma ba kya iya sakawa.
Wallahi babu a house, ban iya saka ba wallahi. Haka ake tafiya idan an saka takalmin nan. Ki ga ba wani tsawo ba ne da shi. Abin da ya taɓa sha'awa ma wallahi ban iya ba. Ni dai ba yar gayu bace, abin da dai da dan flat shoe ɗina. Takalmin nan amma wallahi ya yi ki ga zai shiga da wannan, zai shiga da wannan, zai shiga da blue bag ma. Ko da wannan ma zai shiga. Ki ga fa yana canza, zai shiga da pink.
Ai multicolor ne. Ai kin siya ma ba? Ba kin siya ba? Ai ni shop ɗin nan babban problem ka zo ka taba ba in baka taba ka.
Problem, in zo miki talla kyauta, idan biya na zaki, nawa zaki biya?
A to ai doka ce a shop ɗin Wallahi kamar amarya.
Shi ne yau kiga har da haka nake wahala. To kuma dai in miki tallan nan kyauta? Wallahi zan turo miki.
Ai matsalan mu ne in ka taba ba ka siya. Ba fa a zuwa shop ɗin nan fa ba a siya kaya ba.
Miki manaja na, ina ga za ku iska ne irin ki. Bari in kira shi a waya ko kuma dai bari mu gama bidiyon, zan turo miki, zaki bayani.
Idan fa ka zo shop ɗin nan sai ka siya kaya, ko ya za ka yi?
Na dai sai wanda na siya.
Doka ce mai mugun ƙarfi.
Wannan ma ina na ɗauke shi ne ke. Ke ai sai in karya doka. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi. Ke ina
Yanzu bakin da kika saya kika ce biya nawa zaki?
Biya biyu.
Biya biyu kuma.
Nan zan ba da 11,000.
Eh.
Ƙarshen watan sai biya 11,000.
Saboda babu kuɗin?
To, ai biya biyu ake yi. Duk wanda yake son kayan ba da.
Yanzu jiya fa aka baki mota. Motar miliyan nawa ma?
Ni ban san kuɗin shi ba.
Wallahi kin sani. Na rantse da Allah kin sani.
A ina zuwa. To yanzu mota zan sai da in biya kuɗin jaka? Ki ban sai iskanci wallahi.
Da Allah motar nan ta kai nawa?
Wallahi ni ban san kuɗin ta ba. Sai dai mu tambaya ba.
Wallahi wallahi fa kika ce.
Kawai tana da kyau ce. Ai.
Wallahi kika ce fa.
Ban san kuɗin ta ba wallahi. Ai kin sani.
Na yadda.
Ba ƙarya. Amma dai tana da kyau ne.
Tunda kin rantse.
Cas cas da ita.
Jakan baya son shop ɗin nan, ya fi so ki gaba da shi.
Wallahi tallahi ko sai ya zauna. Don uwarsa. A'a, sai ka ce ba za ka halicce mu.
Wai ko dai Rarara shine bebin Samha M Inuwa ne? Tunda aka yi bikin Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira, ba mu ga Samha M Inuwa ta yi posting Allah sanya alheri ba. Ba mu ganta a wajen dinner ba. Shine tambayar da wani dan comment section yayi a cikin comment section dina. Tunanin nan ni ma sai ya zo mun kai comment section duniya ne. Wallahi za ka samu farin cikin da ba za ka samu a wajen budurwarka ba a comment section. Yan comment section ku ne nishaɗin. Ku ne nishaɗin TikTok gaba ɗaya. In ba ka shiga comment section, wallahi wallahi ba ka da farin ciki gaba ɗaya a TikTok sai da ku yan comment section. Kuma a bincika, anya ba Rarara ba ne bebin Samha M Inuwa, amma dai a je a tambayo.
To wannan kenan. Allah ya kyauta za mu ce. Ku bayyana mana ra'ayinku akan me kuke tunanin ya hana su zuwa wajen bikin shagalin Aisha Humaira da kuma Rarara. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.